Barkanmu da warhaka da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Rayyan Musa Lere. Za mu sake tattaunawa da Alhaji Muhammad Dan Auta. Kamar yadda kuka sani, mukan kawo batutuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum, musamman ana kallon baya, a kalli yanzu da kuma tunanin mai gaba za ta haifar. Za mu kalli kaka ce ta siyasa da tuni aka buge kuge na siyasa, amma dai ba a ba da damar fitowa fili a yi ta maganar tara mutane don yaƙin neman zaɓe ba. Amma mu muna da wannan 'yanci, muna da wannan dama. Za mu kalli tafiyar da ake yi yanzu da kuma bullowar jam'iyyar ADC da wasu ke ganin tana iya zama ma jam'iyyu ƙalubale, wasu kuma suka ce ina, ba abin da zai faru. Alhaji Muhammad, barka da kasancewa tare da mu.
Maryam, barka da ƙoƙari, barka da yawan haka.
Madalla.
Masha Allah.
Ka ji inda muka dosa.
Na'am.
Ga jam'iyyar ADC. Mutane na ta tururuwa suna shiga, duk da ke ka ce a baya kafin mu shigo ka ce kai baka ganta ba. Me yasa ka ce haka?
To alhamdulillah, a da farko ka san idan ka kalli abu kallo na natsuwa.
Kallon mai
Eh, akwai kallon natsuwa, akwai kallon firgici.
To Allah raba mu da kallon firgici.
Sannan kuma akwai kallon razana.
Razana.
Yes, sannan akwai kallon ruɗewa.
To fa.
To dukansu wannan kallon akwai wanda in ka fita da gudu daga cikin ɗaya, in kai karo da bango dawa za ka yi ka faɗi. To amma in kallon natsuwa kai, ko zaki ne, in kai mai kallon natsuwa ba za ka gudu ba. In kuma ka tashi gudun za ka sanya na za ka kauce ka ya wuce ka wuce. Wannan ADC da ake ta magana.
ADC ba ADC.
Oh, AD, to ADC.
To madalla ka ADC ka kaskantar da ita.
Akwai Bari in gaya ma mutanen da suke cikin suke ruguguwa suke faɗa mata.
To su wane ne?
Mutum uku ne.
To.
Na farko, wanda ya tsinci kanshi a cikin jam'iyyarsa, ya yunƙura ya motsa ya kasa matsawa. Ya yi ya taso ya kasa. Bai da ƙwazo, bai da fikira, bai da komai na siyasa, ba komai akan.
A'a.
Saboda haka a jam'iyyarsa ya kasa motsawa kwata-kwata, bai iya komai. To sai ga sabuwar jam'iyya sai ya ruga.
To.
Ɗaya kenan. Na biyu, wanda yake buƙatar duk yadda za a yi a ce yana cikin shugabannin jam'iyya, shi abin da yake buƙata kenan. Duk yadda za a ce shi yana cikin shugabanni, ko da na riƙo ne, zai tafi sabuwar jam'iyya. Na uku su shine ɗan takara wanda yake ganin a jam'iyyar shi ba zai kai bantansa ba, a jam'iyyarsa ba za a ajiye shi ba, a jam'iyyar shi an gaji da shi, a jam'iyyar shi ba wato an riga an ma ko an raina mai wayo ko ƙarfinsa ya gama ƙarewa. Waɗannan guda uku duk wanda ka ɗauka sai ka gan shi a gidan ɗaya. Ko dai wanda ya fusata ya ji haushi an danne shi a jam'iyya, shi ne na farko da na fara faɗa. Ya motsa ba inda zai iya, ya fusata, fusatacce.
Fusatacce.
Yawwa, shi ne na ɗaya.
Shi ya fusata ko fusata shi?
A'a, ya fusata dai saboda ai ya kasa yin wani abu ne.
Na'am.
Kamar a huɗar gona. Ka ɗaga garma ya ta ma karye garmas. Can kuma ga yara can suna ta zarya.
Sai ka fusata ka jefar da ita kai gaba.
Kuma ƙofa ce ba mai ma kunyarka. Kaga zai iya jefar da garmar ya gudu.
Ya fusata ya gaba.
Sai ya gaba ya ce ya ma fita daga gonar dama kuma ƙodago ne. In ba kai ba kuma ba biyan ka za a yi ba. Ka fahimta? Ba wai gonar gandu ba ce. A gonar ƙodago aka je kuma ƙofa ake. Garmarka ta karye. Dole ka fita. Sai ka je can inda ake ƙila ake noma, sai ka ce to ba ni aron fatanya sai in bi ku. Tunda ku ɗebe ne. To wannan kenan. Ita wannan jam'iyyar, tun da ka ga jam'iyya mai ƙarfi irin jam'iyyar PDP, wacce duk Afirka ba a taɓa yin irinta ba. Amma an zo an cimimiye ta, an shaƙe mata wuya. Muna ta wutsul-wutsul. Ka fahimta? To ina ga sabon yankan rake. Ai da uwar gida da amarya.
Na'am.
Akwai lungu da saƙo da inda amarya ma bata taɓa shiga ba, amma uwar gida ta san shi. Akwai ma'ajiya da maɓoya ta mai gida da mutanen gida wanda uwar gida ta san shi, amarya bata san shi ba. To sai ta zo ta ce ta fi ta gaɗa.
In ta iya wasu kirsa da kisisina da manaƙisa fa na
Tsakaninta da mijin ne.
Amma na da gida ba.
A ina.
To.
Abin da yasa nake gaya maka haka, duk inda ake neman cewa a yi siyasa, a yi siyasa, a yi siyasa. To in ko za a yi siyasa, waɗannan abubuwa guda uku na lissafa ma bai fin ƙarfin ɗan siyasa. Na zo ka danne ni na kasa yunƙurawa, a'a, ai fa sai na yi iyaka yi na wallahi.
Wasu ba sa yin iyaka yin su.
Ba sa yi, kawai gudu suke, yadda takalman suke su gudu. Kamar Overall ɗin ba Atiku ba ne? Ba Wike ya koro shi ba?
Koro shi.
A to tun yaushe?
Duk ƙwarewarsa a siyasa
Shi yasa nake to ni ce ma fusatacce ya motsa ya kasa. Ɗauki lissafin baya.
Na tuna.
Ya murza ne ya ga ba zai sha ba. Ya gudu.
Wike koro shi wai.
To ba shine overhead ba?
To, muna jin ka.
Bari mu ce a nan jihar Kaduna Man Nasiru. To Man Nasiru ai shi ruwa ne ya ƙare ma ɗan kada.
A ban gane ba.
Ayya.
Kada.
Kaga dai APC ya ce su suka gina. Su suka yi ta. Su suka kai A yo an faɗa yayi na ji.
Ya ce ba su bane. Ka ce ya ce, ka san in cewa kaga babu ƙashin gaskiya.
To ai cewa to ai cewa shi kuma ni ita na gano da kuma ita zan amfani.
Ƙashin gaskiya kenan. To
Da kuma ɗan movement ɗin da na gani. Lokacin da ya samu duk 'yan arewa ya tarkace ya ce omologo za a yi. Ko ka ƙi ko ka so. Misali. Ai fushi ya fusata shi, ya fusata ne saboda bai samu wani abu ba.
A?
A da ya samu wani abu.
Ba dan mutane yake ba.
Aha.
Bayan ya ce yana tausayin mutane.
A'a, ba dai.
Yana ƙoƙarin ya ciro su ne daga cikin halin ha'ula'i.
A ya dai gaya masu talle, amma banda ni.
Kai ba za ka yarda ba?
A to ai na gani a aikinsa. A ina ya ƙaunace ni, ni talakan jihar Kaduna?
Me ka gani?
Na ga aikin shi.
Kar wani ya ce ƙila Muhammad ɗan Auta ɗan kasuwa ne, ƙila ya taɓa rushe ma shago.
Da ni ko duk inda zaka ci mutuncin ɗan kasuwa na barranta da kai.
To madalla.
To ballantana kuma talakawa waɗanda suke neman abinci na yau da gobe wanda sai sun fito za su samu, kai waje-waje da su.
Ka gama da Atiku, ka dawo kan Nasiru.
Na dawo kan Nasiru ne. Saboda ina nuna ma ai da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Haka.
Shi sa na auna maka mutane guda uku. Fusatacce, wanda jam'iyyar ta sake shi, wanda aka raruko da mai neman mukami. Su ne a ciki.
Su ne.
Su ne.
To.
Sai kuma 'yan bani ɗan karya ƙashi. Tun da wane ya tafi ni ma sai na je ai wane ya.
Ba su da manufa ne?
A ina suke da ita? Su wanan suka hango shi suka bi. Shi kenan. Shi ma kuma bai iya ma kansa ba ballantana ya maka.
To ina siyasa baka da manufa to?
To ai ita ce jibgi a cikin ADC. Ina manufar? Menene manufar tata? Bari in ɗauko kalma ɗaya da suka yi amfani da ita, jam'iyyar haɗaka ko? To na ce wacce jam'iyya ce ta ɗauko kayanta da shugabancinta suka shigo ciki? Duk tambaya nake a jam'iyyar gudan wajen 37. Wace ce ta ɗauko shugabancin kacokan da mutanen da suke ciki suka zo suka narke? Na ce a gaya mun, babu. Kaga da akwai manufar.
Ba haɗakar ba ce.
To da aka haɗu? Eh, an haɗu da korarre, da mai fushi, da mai son mukami an haɗu. A an haɗu ƙwarai.
Amma ba da sauran jam'iyyu.
A'a. Can an raruko, nan ya yi fushi, nan yana neman takara, wannan yana son ya shugabancin jam'iyya. To sun haɗu. To tunda sun haɗu me za su iya yi? Kowa manufar tashi ba kyau, ba don ƙasar ba ne.
Duk waɗannan manyan da ka lissafa.
Su waye yake yi don ƙasar? A gaya min mutum ɗaya wanda yake yi don ƙasar. Ni kullum zan misali a babban bangon jam'iyyar ADC, ai ita ce shine Atiku. Je ka makarantar shi kai in za ka iya sa yaron ka ya karatu a wurin. Kai Malam Tukur da Shehu.
Eh, ba za su iya kai 'ya'yansu.
Ba ta ina? Sai dai gonarka za ka sayar. Ka biya ma yaron tam ɗaya.
A'a kai.
Ƙwarai. Ba a yi ba.
Sauran ƙara samun fato.
To ya zan sani. Mutanen da suke yin abu don ƙasa. Kai. Hanya daga Askira Uba Ganye Mayo Belwa abu nan sai da wani ya zo sannan ya yi su lokacin yana vice president bai iya sawa an yi ta ba. Har gori an mishi a jihar.
To vice president ba shi mataimaki ba ne?
Wai kai bari in gaya ma.
Yana da cikakken iko ne?
Yanzu bari in gaya ma in akwai manufa.
To.
Ɗan da Atiku ya haifa me yake yi? APC yake. Ɗan da ya haifa.
A ƙwarai kuwa ya fito ma fili ya faɗa.
To in ko akwai manufa mai kyau da tsari tun daga gida za mu fara gani wallahi. A kana jam'iyyar kana ta shugaban ƙasa ba ke so yi. Kuma in rep ne rana ɗaya fa za a yi zaɓen su. A to idan maman yaron ta zo jefa ƙuri'a wa za ta zaɓa?
Ta zaɓi ɗanta, ta zaɓi mijinta.
Oh to haka aka yi.
A'a to.
To ina so ka fahimci cewa duk tsari na jam'iyya ko na siyasa idan ka kuskura layin yi dan talakawa, mu yasa muka fara daga PRP.
To.
In ka kasa samun yi dan talakawa, ka kasa samun yi dan kishin ƙasa, ka kasa samun yin siyasa domin ci gaban al'umma, ka faɗo.
Ina masu kallon za ta taka rawa yadda ta ga dama a zaɓen shekara ta 2027, waɗanda suke ganin tana iya zama babban ƙalubale ma ga duk wata jam'iyyar da take jin alamun tana numfashi da hanci?
Ka taɓa zuwa irin wasan gaɗa?
Ni ko na san wasan gaɗa.
Waɗanda aka sa a cikin cycle ake musu kiɗa suke rawa, daidai suke da 'yan bayan fage? A can bayan fage za a ga yara suna rawa tare da yadda suka ga dama suke taka.
Suna Amma akwai yadda
Nan ta ciki irin wacce in baka yi irin ta ba ma sai a fidda kai.
Miƙawa da karɓi ne.
Eh kawai. Saboda haka a yi haƙuri, wanda suke field ɗin siyasa suna siyasa. Waɗanda suka zo don hayaniya suna hayaniya. Yanzu Ƙwarai ƙwarai.
Jam'iyyar ADC hayaniya aka zo.
In baka misali.
Ba ni misali.
Kwanan nan a jihar Kaduna akwai wanda yake so ya takarar gwamna. Ya je gayyato wani baƙo wanda yake so ya takarar shugaban ƙasa, har suka fara kamfen a ofis. An saki Yayi ne, tambayar kawai nake ai.
Lokacin kamfen
Lokacin da ya kamata su yi irin wannan maganganun da irin wannan gathering ɗin yayi a dokance, a ƙa'idance? Yayi? In bai yi ba, me yasa aka yi? Rashin iyawa. Rashin sani.
Ani na ce kawai ya zo ne su ɗan tattauna.
Babu. Daga ina yake? Inda ya je aka tattaunan ai jihar Kano ne. An kama wani a jihar Kano?
To.
Tunda ba kamfen suka yi ba. Sun je sun yi mitin ne, sun kulle ɗaki da shi da Kwankwaso da waye. Ko? Nan kuma aka zo ana dai kai waye kaza ɗan kaza, shikenan an fara kamfen. Kaza ta haifi kaza, wane ya auri wance ka. Aka yi ta yi. Kuma aka nuna cewa gathering. Political gathering bai zo ba. Campaign bai zo ba. Yaɗa manufa kana iya da social media waye waye, amma ba irin wannan taron ba. Kaga rashin iyawa ya zo.
Kana nufin mutanen ADC ba su iya ma siyasa ba ne?
A ina suka san wai siyasa suke yi? Na gaya ma ga aikin su nan guda uku. An raruko ka daga gidanka na asali. Ka ji fushi ka tafi wata gida. Shi wancan so yake ka zo a ce shi ne shugabanka, shugaban ward ko shugaban local government ko wani exco a jiha. Shi buƙatar ta kawo shi kenan. Shi kuma wancan ya taho ne kawai takarar sanata yake so ya yi, ko gwamna ko ɗan majalisa, ko abin da ya kawo shi kenan. Duk waɗannan mutane ukun, waye mai manufar yin siyasa? Malam, ɗan siyasa zama yake a gidansu sai in ta wargaje. Tana wargajewa sai ka nemi wata alternative sai ka shiga. Ko kuma a'a, da ke Mr. A da B da C da D, ku zo mu narke mu haɗu mu zama abu ɗaya. Haka ake yi. Amma haka kawai kana zaman zaman ka a jam'iyyarka, wani ya fidda makami, kaga kawai kanka ya nufo, ka sa takalmi ka gudu. Ai, ba siyasa.
To baka ganin ficewarsu daga cikin jam'iyyun nasu na iya kawo jam'iyyun nasu na asali matsaloli?
To ai matsalolin su suka haifar. Su zauna a cikin gidan nasu mana a gyara matsala.
Yanzu ba gashi sun haɗu sun haɗa ƙarfi da ƙarfe ba.
Akwai matsalar da ba ta gyaruwa. Eh?
Sun haɗa ƙarfi da ƙarfe yanzu.
A'a.
Kaga ai sai a hankali, sai an shirya ai.
An haɗa ƙarfi da naushi ne.
To.
Eh, akwai haɗa ƙarfi da naushi. Ya kake gani? Ƙarshenta hannu zai karye.
Zai karye, eh.
To Allah ya kiyaye. Ma ba ƙarfi da Shi kenan ma ai haka za ka yi ka yarfas.
Ko ka ji zafi ka warware hannu.
Duk lokacin da ake irin waɗannan abubuwan, ka san ban taɓa gane cewa mu musamman, bari in ajiye ƙwarya a jihar Kaduna, in na ɗauko arewa, a cikin arewan sai in ɗauko jihar Kaduna.
To ina jin ka.
Ban taɓa ganin inda akwai 'yan birni masu kama da ƙauyawa irin jihar Kaduna ba.
Wanda ku Hausawa kuke cewa ba ƙauyen birni.
Haka.
To.
'Yan birni masu kama da ƙauyawa sai jihar Kaduna.
Me ya faru?
Lokacin da Malam Nasiru yake mulki, na rantse da Allah duk inda ya bi a tofin ba Alasan barka ake mai ba.
To.
Amma yau sai gashi wani ya tsaya a gefen titi ya tsaya kai Allah ya maka kaza wa. Kuma yana da wani system, ban san daga ina ya samo shi ba. Yana da wasu yara waɗanda suke tunanin kansu kamar technocrat da suna ƙirƙira abu mai kama da gaskiya su watsa. Amma kuma ba gaskiya ba ce.
Wane irin ƙirƙirar ƙarya?
Lokacin da yake can a riƙe a hannun hukuma, ta suke eh amma ba a same shi da laifi ko ɗaya ba, a sake shi. Ko ba a same shi da laifi ko ɗaya ba. Su suke faɗan wani fa. Kuma lokacin da yake kan karagar mulki su suke kiran shi mai laifi.
Su waɗannan ɗin dai?
Su ɗin ne. Amma ko gizo yake musu ne?
A'a.
Ana jin fatalwa yake musu.
Matar na tuba ne ba ta rasa miji.
To a ina ya To ai bai can
In ya zo ce na tuba fa. To talakawa ku yi haƙuri, na ji zan gyara yanzu.
To wasu sun mutu kuma wa zai yafe masu?
To fa.
A'a.
A'a, ni ma ban da aka.
Ana yafiya ne? Manta Alhaji, mutane ne kawai kidahumai. Wani fa kamar bari in gaya maka.
To.
Akwai mutane da ya kamata in na gansu da Nasiru suna kai ruwa suna kai, wallahi zan tafa musu. Dan masoyinsu ne shi, su kuma masoyansa ne. Kuma sun samu arziki a lokacinsa. Wallahi bani da haufi a kansu. Amma kaga irin Malam Tukur, Malam Shehu, Gambo Sani ɗan Kano. Kawai ku tattaru ku bar aikin ku zo kuna helin ɗin mutumin da bai san akwai ku ba.
Suna ganin ƙila irinsu su ne mafita.
Ai ya sa mashiga dai.
A mashiga?
Ai ƙwarai.
In aka shiga ba a fito ba fa.
A ina? Ka san yau inda za ka samu zaki ka yafa mai net. Wallahi sai yi maka, sai ya kwanta ma.
Amma abin da yake so mafita yake nema kawai. In ya fita kaca kaca zai da kai. Amma zai iya kwanciyar shi ya sa dagin shi ya kalle ka, ko gurnani ba zai ba, saboda ya san wannan net ɗin yana cikinta. Amma zai so ya yaudare ka ya fito.
Mage mai kwanciyar ɗaukar rai kake nufi?
Shi kenan. Malam, ba na tunanin akwai wani ɗan adam da zan kalle shi a ma'auni in ga irin abun da i wanda na tabbatar ni da koyarwata da aka min, da ɗabi'ata da aka min, da training ɗin da aka min, da ɗan ilimin da na samu, ba zan yadda ya jagorance ni ba.
Na'am.
Domin karatu ne ake cewa akwai wanda ya kamata kama yi abota da shi ko zama da shi, wala mujalasatu lahu illa li gairi mene larura, sai da larura wallahi.
Amma tun yanzu ba lalura kenan.
A to ina take? Ta gudu. Sannan yake gwamna akwai larura kam.
Wai kana nufin yanzu waɗanda suka haɗa jam'iyyar nan ta ADC, Alhaji Muhammadu, kana nufin ba 'yan siyasa ba ne?
To ina
Yadda ake ganin su jigogi a siyasa arewa da ƙasa baki ɗaya.
Ɗan siyasa akwai na Na je taro.
Na ina? A'a, ban ban gane ba, an yi mana kare.
Gida in ya A ɗan siyasa shi suna ne ai. Amma ɗan siyasa na aikace a za ka gan shi ne a mu'amala. Sannan ɗan siyasa mai manufa za ka ganta ne a mu'amala. Sannan ɗan siyasa mai kishi za ka ganta ne a mu'amala. Sannan ɗan siyasa mai nemo ci gaba za ka ganta ne a mu'amala. Duk mu'amalolinsu ba siyasa.
Duk waɗannan abubuwan da ka ambato da ake samun ɗan siyasa da shi, kana nufin duk waɗannan jigogin na jam'iyyar ADC ba
In sun samu da ya ɓare, wancan abu ukun ya kifar da shi. Yanzu ka ɗauko nono sai in ce ba nono ba ne?
Nono ne.
In ka ɓarar ya ɓare fa, ba sauran nono a hannunka.
Sai ƙwarya, ƙila ma ƙwaryar ta fashe.
To ƙila ma ƙwaryar ta fashe. To in sun ɗauko siyasar da sun zo sun ɓarar, domin me? In dai har frustration ne zai sa in kore ka a siyasa, ba kai siyasa ba wallahi.
To kai wa ya gaya maka takura su aka yi, fusata suka yi, harzuka suka yi, suka bar jam'iyyar su suka zo suka kafa wata?
To bari in tsaya a Kaduna, ma Nasiru da ce yana da mukami irin na Nuhu Ribadu ko makamancinsa. Ina tabbatar maka da yanzu duk wanda ya motsa a arewa sai Nasiru ya tsigale mai wallahi. Abin da na sani ne ai.
Ya tsigale masa?
Ƙwarai da gaske. A lokacin da yake hararar samun shiga ma duk ya tarkata ya ce arewan kaza kaza kaza, me bai gaya musu ba ne yan arewa da dattakonsu da shekarunsu duka ma, ya ce shi ma kana 62 ne ko da uku, ya ce shi ma dattijo ne.
To ya ce ya tuba.
A ya tuba mawa? A wa ya tuban mawa?
Ku ba ku yafe ba ne?
Su Sardauna da ya ce ba su yi kirki ba.
To fa.
Wa zai tuba wa?
To na
Ko bai taɓa faɗa ba ne? Ya ce su Sardaunan ma gashi gashi ga abin da suka yi, su ma ba wani ƙoƙari suka yi.
Na yi shiru ya yaro
To dan Allah ka je ka samu duk wanda ya kama secondary school, inda ya ɗan karanta history, ka ce mai Sardauna bai abin kirki ba, in yana kusa da kai ya kai ma naushi.
Ko musulmi ko kirista.
Ko ba dama ba ma maganar wai kabilanci, yanki, wane ne, harshe, addini, duk babu. Ai su da suka zo gina ƙasar, suka zo suka yi siyasa, suka yi shugabanci, manta suka yi da kalar rigarka da hularka, ƙasar suke kallo.
To ka san sarki goma zamani goma, ka sani ko suna tunani wani abu ne da za su kawo.
To kaga zamanin a kulle shi yayi shikenan, da kuma yayi shugabanci. Ba shi kenan ba, tun da sarki goma zamani goma, yanzu wa a jihar Kaduna ne? Ai ba Nasirin ba ne ko?
A ba.
Wani ne. To kaga sarkin ya zo, shi bai ma kai goma ba, sarki ƙwaya ɗaya ne shi wannan, tunda ba a je na biyu na uku ba. Kuma ma da ba ma Malam Uba Sanin ba ne ba ma. Kila da ba irin ta haka zai biyo mai ba wallahi.
A kai.
A ƙwarai da gaske. A shi yana tausayi ne ma ni nake ganin shi ai.
Ai, me kake nufi? Kana nufin yana da zunubai ne?
Ƙwarai ya Wa. Tab. Ma Nasiru ake neman zunubi a gun shi. To ai ba samu zunubi gun ma Nasiru ba, ai ba wanda zai aikata zunubi a gwamnati kenan.
To kana nufin wai jam'iyyar ADC ba ta da tasiri?
Ba abin da za ta yi ne ai, me za ta yi?
A Malam Muhammadu.
Ba a gina jam'iyya sai da kuɗi. Waye mai kuɗin?
A jam'iyyar ADC?
Kawai tambaya nake.
Ba mai kuɗi?
To ga min shi.
A'a, ni dai ga su ga mutane ga faɗa sun riƙe manyan mukamai.
Ba a gina jam'iyya ta rai. Yanzu muna da ward guda 2,000 da wani abu. Ward.
Alhaji Atiku ba an ce har aljanu ba shi yake ba.
To To ai kaji, to kaga kuma aljanu mu ba ma zaɓe da su.
A ce ba kuɗi?
Ba su ma da kantin jam'iyya.
A wai a gaya maka nauyin dukiya ne.
Nauyin dukiyar Wike ya koro shi. Ai Wike amfani da kuɗi ya sun yi waje da shi. Sai da dinga kafa wancan, ya ajiye wancan, yi wancan shugaban, wancan shi ya kawo wancan, shi bai da ko ɗaya. Wa kuma yadda ya buwan ko riga da taji stati, wai ya zo kuma wai shi sai ya yi abin da yake so a cikin jami'a. Bayan ka sa takalman ka gudu ka bar Wiken ya yi ƙarfi.
To
Malam ya haƙuri, ni ba na raina Atiku ko wani abu, a'a, siyasa Fasille masa kawai shikenan.
Siyasa ce.
Ya yi haƙuri.
A'a, wai ya bar siyasa kawai ya haƙura.
Wallahi ya koma gefe ya ba da shawara, tunda jihar ma ta gagara riƙo. Ni ko in jihar ka ta, me yasa Kwankwaso ya gagara? Har yanzu jihar hannunsa take yasu. Har gobe kuma. Ko ka ji ko ka so.
Amma shi Adamawa suka ce.
To, je ka mana ka ga me ake a Adamawa. Bayan na gaya ma ga ɗan shi yana fatin gwamnati, ɗa wanda ka Shi kuma yana fatin.
Shi kuma yana eh. To ai siyasa rigar 'yanci ai.
Ai rigar 'yancin, akwai 'yancin da kana kallon shi zaka bari saboda ana barin halal Shikenan.
dan kunya.
Ai abun kunya ne a ce babana ke neman shugaban ƙasa. Babana. Ni kuma sai in tafi gurin shugaban ƙasa mai ci bayan babana yana so ya kada shugaban ƙasa.
Mai ci. A ni na tare da shugaban ƙasa mai ci.
To ni na ba zai yiwu ba. Ko da ake cewa siyasa rigar 'yanci, kana da dama kai taka ya taka, na ce ana barin halal dan kunya. Kuma wilaya da kake gani, ai hurrin ɗaɗin nan. A yana ai Janye kai malam, bari an ɗan bar baya da ƙura, wallahi akwai wani abu a ƙasa.
Jini. A ƙarshe, me zaka ce wa waɗanda suke ta tururuwa suna faɗawa cikin jam'iyyar ADC, duk da yake kai ka ce kai baka ga jam'iyyar ba, ka kuma faɗi irin mutanen da suke shiga jam'iyyar ADC, ga kuma lokaci na ƙara matsowa?
Na gaya maka akwai inda bata da shugabanni na riƙo ne, na riƙon kuma ya kusa ƙarewa, lokacin kuma ba zai ƙare sai nan da wajen kusan wata 2, lokacin da za su fara neman kafa structure su ta shugabanci daga ward, local, state, zone zuwa federal, nan za su gane ba su da wayo. Ai ba zo.
Ba tsofaffin 'yan siyasa ba ne?
Ya tsofaffin 'yan siyasa ne. Ai tsohon ɗan dambe, yanzu ka haɗa wajagi da horo ka ce shi dambe.
A horo sai dai ya kalla a Horo ya tafi.
Ya tafi, bai iya ma naushin yanzu.
Ba shi iya.
Kila ma in ya naɗa hannun ko bai dukan ba sai hannun ya kumbura. Saboda jinin ya saki. Malam, ba abin da Allah zai sama da shi bai saukar da shi ba. Lokacin da ya saukar da kai ka hakura wallahi. An kana neman kanka ba da arziki. Shawara ma nake ba 'yan siyasa 'yan uwana.
To.
In ka falla kai sama, lokaci ya sulle maka, ka ga lissafin ya ƙi fita, koma baya, samu guri ka laɓe, a ganka da wannan mutuntakar, a riƙa karrama. Akwai 'yan siyasa ai da suka daina siyasar, amma har gida ake bin su wallahi ana neman shawara. Amma ba ka gansu a gurin taro ba. Ba za su nemi mukami ba. Ba za su ce a'a muna so mu yi kaza, ranka ya daɗe ɗin nan kaza kaza, mun zo mu nemi shawara. Ya ce to in kun yi kaza kun yi kaza, in kun yi kaza ku yi kaza, ya kasa kenan. Ya koma akwai ire-iren zan lissafa ma suna da yawa.
Na'am.
Amma in ka ce fa kai ne jiya, kai ne shekaran jiya, kai ne yau, gobe ma da kai ake so a yi, to ka shirya shirin wani ɗan ƙarami zai ɗauke kai kifa ka da ƙasa.
Allah ya
Ko da a kokowa ne kuma ko dambe. Saboda me? Saboda ita Najeriya nan kullum ƙyanƙyasar 'ya'ya ake yi masu fikira. Waɗanda za ka ga kishi yanzu in ka sami ire-irenmu da ba mu iya riƙe kuɗi ba, mun fi kishi. Su kuma da suke riƙe dammai, su kuma kishin ya sake su. Sannan Dan ma su gyara rayuwar gidansu ne da 'yan uwansu da abokan arziki kawai, ba dan ƙasar ba.
Dan kuɗi suke yi?
Ni na faɗa.
Duk abin da suke gaya ma mabiya ba gaskiya ba ne, wasu so eh. Ba gaskiya suke faɗa musu.
A ina suke faɗar gaskiya? In ka faɗi gaskiya to mu gani a aiki mana.
A gani a ƙas.
Wannan abin da ake yi a yanzu, ni na sani cewa akwai ranar ƙin dillanci, ran da hajar mai gari ta ɓata.
Na'am.
Amma wasu ba za su gane ba. Bari in baka ɗan misali. Shekarun da suka wuce, Sambo Dasuki.
Na'am.
Da Allah, nawa ake nema a wurin shi? Kuma kuɗin me? Kuɗi ne fa na zaɓe aka ba shi, aka ce kuɗin makamai. To mu ma ɗauka kuɗin makaman ne, nawa ne? Kuma amfanin da Sambo Dasuki ya yi ko ya yi a wancan lokaci da muƙami da gidan ma da ya fito kawai. Yana da kwarjinin da ya kamata a ce an ga support a gurin mutane. Amma da zagi aka yi ta mishi. Amma nakan yi mamaki shi Nasiru in ya fito sai a riƙa cewa sai ka yi. Ban san dalili ba ni. Dan na san in akwai takura al'umma ko hanjame ko ɗebe ko wawure, ba a same shi a gurin Sambo Dasuki ba, shi in yayi tsakanin shi da federal government ne, shi kuma wannan na al'umma ne ake tuhuma a hannunsa ake nema. Amma kuma wai al'umman ne suke bin shi har gobe. Wannan shine ban gane abin.
Wai kila da kila ku gane yana da sauran masoya kenan.
Sancin nan Eh, ai dama ai nace akwai mana masoya irin nashi, nace kuma waɗanda suka amfana shi in sun so shi ba su yi laifi ba. Amma kuma irin ƴaƴayen jikokin kakannin ƴaƴan ƙannan tattaɓa kunnen waɗanda aka zalunta. Su kuma suka fito suna wannan, sai mu kalle su a wannan a ina zaka, wanne gurbi zaka ajiye su?
Wannan shine tambaya kawai fa. Mamakin da nake kenan yau, ashe idan mai kiran sallah na kiran sallah, can DJ na buga ganga, sai ga gurin DJ ya fi jama'a. Me kake ba kanka ansa.
Kila na wajen Kila wajen DJ 'yan bana bakwai ne.
Ina ne ya fi amfani?
Ka san akwai 'yan bana bakwai masu rawa kai.
Bana bakwai ba ta tafiya lahira.
Tana tafiya, amma irin ba a gama sanin ciwon kai ba ai.
Mana. Sai su ƙi, sai su taho inda ake gaɗa. Wannan abun yana ƙona min rai. Kuma ina ganin mutane zai wahala. Dama akwai wani da ya taɓa gaya min magana, ya ce in dai talaka ne, in za ka nemo masa 'yanci, to nemi bulala biyu. Sai ka zane shi ya yi laushi, sannan sai ka nufi gwamnatin. Amma shi in ka bar shi yana can kana faɗa da gwamnati, zai tunkuɗa ka.
Sai ya watsa maka.
Eh, ƙwarai kuwa. Shi bai ma san kana yi ba ai. Shi bai ma san don shi kake yi ba ai. Domin shi bai san ciwon kanshi ba. Domin ya san ciwon kanshi, akwai abubuwan To in talauci na damun shi, wa yake warware talauci ne?
Talauci bai damunsa ne?
Ba Allah ba ne?
Haka ne.
To Allah bai nan ne ya roƙe shi ma? Sai ya je ya yi bambaɗanci, sai ya yi tumasanci, sai ya yi abin da yake raina ma kanshi wayau, sai ya yi abin da in an hango shi za a san bai san abin da yake yi ba. Ba a haka. Rayuwar nan, duk abin da wani ya zama, kai ma kana iya zama gaba in Allah ya ce za ka zama. To amma kar ka zama kuma kai ka zama raƙumi da akala. Duk inda aka ja ka kawai aka ce zauna, rakwaf. In ka tashi kuma da buhuna bayan ka, ka tashi ka kai mai kasuwa ya kwance shi, ya siyo tsire, kuma ya sake hayo ka. Kuma ka sake kawo shi gida.
To ya za a yi?
Kai ya je ya haɗa ka da ciyawa.
To ba abincinsa kenan.
Yanzu.
Agagi.
Allah ya sauwaƙe.
Allah ya samu dace, Malam Muhammadu.
Amin.
To sai mun sake lalubar ka nan gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Na gode.
Za mu tattare namu ya namu sai wani lokaci dan Allah ya kai mu. Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu sake haɗuwa a cikin wani shiri na Dambarwa nan gaba.